Shirin tambayoyi kan azumi shiri ne da ya saba zuwa muku a irin wannan lokaci na azumin watan Ramadana a dukkanin ranakun watan, shirin da ke amsa tambayoyinku da ke da alaƙa da azumin watan Ramadana da sauran batutuwa. Shiri ne mai zango uku da a zangon farko muke komawa ga malam domin ya ba mu tsarabar da ya zo mana da ita da tsokaci. Sai zango na biyu na shirin da muke karanto tambayoyinku da muka riga muka wallafa su a shafukanmu daban-daban, musamman shafinmu na Facebook da ma sauran zaurukanmu na WhatsApp. Za mu karanto su wa malam ya ba ku amsoshi. Sai zango na uku kuma na ƙarshe da muke buɗe muku layin waya ku kira ku yi tambayoyinku wa malam kai tsaye. Muhammad Sani Mu'azu ke muku lale marhaban da sake kasancewa ta cikin shirin, kuma tuni malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina ya shigo ɗakin watsa shirye-shiryen. Za mu koma gare shi domin jin tsokacin da aka zo mana da shi yau. Akramakallahu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tsokaci na a yau shine tsokaci akan Malam Muhammad Sani. Ya yi amfani da ƙwarewarsa, ya fara shiri tun gabanin na zo, masu jinmu da sauraronmu kuma ya ba su impression akan cewa na nan don ya rufa mun asiri sakamakon makara da na yi. To zan yi amfani da wannan dama in maka godiya irin wannan rufa mun asiri da kai, amma dai kuma bari in ba ma su masu jin mu da sauraron mu cewa ku yi haƙuri, ɗan jinkiri aka samu, ɗan adam ne jiki da jini, kuma gashi mai waya uwar gida ta yi min girki da yawa, na ci na kasa tashi. A fatan dai Allah subhanahu wa ta'ala ya wuce mana gaba cikin dukkan lamuranmu, ya kuma karɓa mana a ayyukanmu. Ina gani tun da ya ce jiya mun yi dogon tsokaci wanda har ya saka gabar ƙarshe ta shirin ba mu shiga ba. A yau mu fara da amsa tambayoyi, sai kuma mu je zuwa ga mutane kai tsaye. In yi so gobe Malam Muhammad Sani sai mu tsokacin.
To akan wakallahu, tambayar mu ta farko za mu wuce kai tsaye zango na biyu kenan, kuma mai sauraro za ka iya ci gaba da turo tambayar akan 07061212378. Saƙon text message ake turowa a wannan lamba ko saƙon WhatsApp, banda ya kira 07061212378. Tambayar mu ta farko tambaya ne da muka saba amsa ire-iren su, muka haɗo su gaba ɗaya. Wai suka ce menene ingancin suna Siyam, Nusaiba da Firdausi?
Farko dai Siyam, in za ka fassara shi da tsagwanar Larabci, ma nasa azumi, la'alla tana azumin zancen wanda yake mara kyau, ko kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labarin na Maryamu cewa lokacin da ta haifi ɗanta Annabi Isa, za ta je da shi cikin al'ummata, ba santa da ciki ba, sai mala'ika Jibrilu ya ce mata, in kin je ki ce inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya, yau ni na yi alkawari, na yi bakance cewa ina kamun baki, ba zan yi magana da kowane ɗan adam ba. To wannan kalmar siyam asalinta daga irin wannan ne, shine wato kamewa. Shi suna daga ganshin nan Malam Muhammad Sani ake cewa al'asma'u la tu'allal. Su sunaye ba a wato damuwa da sanin menene ma'anarsu. Dama su shi suna abu ne da ake sanya shi ya zamto kamar proper noun a kan mutum, yadda ana kira an san da shi ake. Yanzu in aka ce Muhammad Sani, za su amsa da yawa, ana ce Mu'azu na albarka, sai ka ga ka fito a cikin sauran mutane. To duk da yake cewa Musulunci yana kira da a canja sunaye idan suna ɗauke da ma'ana wacce take mai muni ta fili. To amma kuma abin da yake a ɓoye ba shi da wani ma'ana mummuna, to ba za ka ce mutane su canja wannan sunan ba, ko da sun sa shi da sunan gargajiya ne ba da Larabci ba. Yanzu misali, da za a ce mutum da aka yi masa haihuwa sai ce sunan ɗansa misali Tanko, ba za a ce ya aikata haramun ba, sai dai a ce masa da ya zaɓi irin su Abdullahi da Abdulrahman sun fi zamtowa mafi daraja a gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala, don manzon Allah ya ware su, ya ce su ne mafi soyuwan suna a gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko ya zaɓi sunan wani annabi ko sunan wani sahabi ko wani bawan Allah na gari, domin masu sawa 'ya'yan suna fata suke su yi halayya irin na takwararsu. Saboda haka, duk da yake cewa ba zan iya tuno wani sahabi ko wata sahabiya da ake ce mata Siyam ba, amma dai sunan baya ɗauke da wata ma'ana mai muni. Sannan kuma ita Alfirdaus, ka sani suna ce wacce take mai suna ne wanda yake mai daraja, mai matsayi, ɗaya daga cikin sunayen aljanna ce. Wani daga cikin sahabai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya rasu, mahaifiyarsa ta zo, ɗanta kenan shi ɗaya tilo, a hankalinta a tashe, ta ce, "Ya Rasulullahi, ina so a bani labarin wane, a ina yake, dan in na ji ba a aljanna yake ba, za ga abin da zan yi yanzu." Sai manzon Allah ke cewa, ai ba wai aljannar ɗaya ba ce ba ne ba, ba aljanna ɗaya ce ba, ba aljanna ɗaya ba ce ba, akwai aljannoni da yawa. Wa inna ibnaki lafi firdausil a'la, shi ɗanki yana can aljanna wacce take ta ƙololuwa mai suna Alfirdaus. Saboda haka dan mutum ya sanya wa yarsa suna Firdausi, ba zan ce yayi wani mummunan aiki ba. Yau na rasa Hausa ta, ta juye gaba ɗaya, ta bocanci nake yi, ina ta ba wa lamirai abin da na ga dama. Wa inna ibnaki, lalle ɗanki, lafi firdausil a'la, yana aljanna wacce take mafi ƙololuwa. Sai kuma ɗaya sunan Nusaiba. To amma Nusaiba kuwa kaga Ummu Ammara kenan. Akwai sahabiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mai suna Nusaiba da manzon Allah sallama ya kira ta da wannan sunan. Saboda haka suna ne mai asali. Duka sunayen a fahimta ta ba sa ɗauke da wata ma'ana mai muni. Inda sunan na ɗauke da wata ma'ana mai muni ne, irin yadda manzon Allah sallama da ya tambayi sunayen wasu cikin sahabbai da ya ji suna ɗauke da ma'anoni marasa daɗi, sai manzon Allah ya canja saboda gudun kada wannan sunan ya bi mai sunan. Akan kuma iya samun haka. Yanzu fitaccen tabi'in nan Sa'id bin Musayyib, sunansa Sa'id ibn Musayyib ibn al-Hakam ibn Hazn al-Kulafi, sunan kakansa Al-Hazan al-Kulafi. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ta kakan sahabi ne, da suka gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya tambaye shi sai ce, "Meye sunansa?" Sai ya ce sunansa Alhazan. Sai manzon Allah ce, "Kai da ka canja zuwa." Sai manzon Allah ya faɗa masa wani suna, sai ya ce, "A'a, ni ba zan canja sunan da kakana ya sa min shi ba." Sa'id bin Musayyib ke cewa kaga wannan sunan Alhazan, wanda ma'anarsa baƙin ciki, da manzon Allah ya so ya canja wa kakana shi, amma kakan ya ce shi a'a, ya ce sai da ya zamto cewa zuriyarmu ta zamto mai yawan gamuwa da abubuwan baƙin ciki. Ko manzon Allah sallallahu alaihi matarsa Zainab binti al Jahshin radiyallahu ta'ala anha, Zainab bint al-Haris in ke so in ce, ai sunanta Barra, ma'ana baiwar Allah ta gaske. Manzon Allah ce, "A sunanki ba Barra ba, sunan ya kai akwai nau'i na tsarkake kai a ciki, wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Na canja miki suna zuwa Zainab." Haka nan wani ya zo ya tambayi manzon Allah, zai shiga musulunci, da manzon Allah tambaye shi sunansa, sai ce, "Sunana Shihab, a garwashin wuta." Sai manzon Allah ce, "A'a, sunanka daga yau Hisham." Saboda haka shi suna in ba yana ɗauke da wata ma'ana mai muni ba, ba wani maganar sai an damu da a canja shi. Idan kuma na ɗauke da ma'ana mai muni, to ya kamata a canja irin yadda manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama ya caccanza sunaye. Wallahu a'lam.
Ai saka wannan tambayar cewa take, malam da Allah, a shin ya halatta mai cin alade da kare da shan giya ya bada jini wa musulmi?
To, shi jini, inda jini ne na mutum, ba zan ce bai halatta ba. Ya danganta ne mu tambayi likitoci, shin waɗannan dabbobi da suke masu muni, masu ƙazanta, cin su yana tasiri a jikin jinin mai cin su? Idan sun tabbatar cewa yana tasiri, to kaga sai a hana musulmi, saboda la darara wala dirar, ba cuta ba cutarwa. Amma idan likitoci suka tabbatar da cewa a kawai jinin in ya ci ma ko da dabbar haramun ce, jinin yakan dawo kamar normal jini, wannan kuma ba za ka ce haramun bane ba, kamar yadda wanda ba musulmi ba zai iya maka magani, ya saurare ka a matsayin majinyaci, ya zamto likitanka, hakan nan kuma zai sayar maka da magani, hakan nan kuma idan ya kama ka yi amfani da wata gaɓarsa, ai ba shi ne gaba ɗaya ba, ko misali ƙodarsa, wannan ba za a ce haramun ba ce ba, in dai ba wai abin yana iya tasiri a gare ka nan gaba kan sakamakon abin da yake ci ko irin mu'amalolinsa ba. Kaga wannan fatawar ba za ta amsu ba, dole na ba da ita rabi da rabi ne, sai an tambayi malam likita. Wallahu alam.
Ya saka wannan tambayar cewa take yi, malam dan Allah a yi min bayani akan mani da wadi da mazi, yaya kamanninsu yake, kuma wanne ake masa wanka idan aka gan shi, kuma wanne ne ba a yi masa wanka?
Wanda ake yi masa wanka shine mani, shine wanda yake fitowa sakamakon sha'awa mai tsanani, ko kuma in an yi saduwa, ko mutum in ya ji bakar wahala, duka yana iya fitar da mani. Yakan iya fita a fili kuma yakan iya fita a cikin mafarki. Shi kalarsa yana fita tukunna da yanayi na tunkuɗa, za ka je na fita tsir haka da yanayi na tunkuɗa kamar wannan bin wani, sannan kuma yakan fito kamar madara da ɗan kaurinsa. To wannan shi ake cewa mani. Shi kuma idan ya fita dole sai mutum ya yi wanka. Sannan in yana azumi in ya fita, in ta hanyar saduwa ce, in yana azumi kasan dole sai ya yi kafara. In kuma yana azumi ya fita ba ta hanyar saduwa ba, to wannan azumin nasa na wannan ranar ya riga ya karye, sai ya sake shi daga baya. Shi kuma mazi shi ma na fita sakamakon ƙarfin sha'awa, to amma shi sha'awar da bata kai a ce mani ya fita ba. Shi kuma yana nan haka da yauƙi yauƙi yake fita, galibi yana fita idan an ji sha'awa. Shi hukuncinsa hukuncin fitsari ne, najasa ne shi, ana wanke shi kamar yadda ake wanke fitsari. Sayyidina Ali ibn Abi Talib, kamar yadda ya kamata mu sani cewa mutum ya zamto mai ƙarfin sha'awa wannan halitta ce, kamar yadda wani zai zamto rago, wani ya zamto mai ƙarfi, wani ya zamto mai ci da yawa, wani ya zamto cewa mai ci kaɗan, wani ya zamto kala da kala dai da Allah ke halittar mutane kowa da irin yadda ɗabi'a su take. To wasu sukan zamto suna da sun fi wasu ƙarfin sha'awa. Sayyidina Ali ibn Abi Talib yake cewa kuntu rajulan madha, na kasance mutum ne mai yawan fitar da shi wannan mazi. To sai ina so in san hukuncinsa, sai na ji kunyar tambayar manzon Allah saboda matsayin manzon Allah a guri na, saboda nesa da manzon Allah ne, yana auren yar manzon Allah na Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Ke sai na tura Miqdad ibn al-Aswad da ya tambaya min hukuncinsa in ya fita. Sai manzon Allah ce ai kawai ya isa kawai ka wanke a kan al'aurarka, ka wanke gurin da ya taba shi kenan, kamar hukuncinsa hukuncin fitsari ne. Shi kuma wadi galibi yana samun waɗanda suka manyanta ne, kuma yana fitowa haka, shi ma fari ne amma tsararo, galibi yana zuwa bayan fitsari, kamar yadda za a wanke al'aurar in an yi fitsari, shi ma za a haɗa da shi a wanke. Shi kam ba za ka ce wai najasa ba ne ba. To sai dai tun da ya biyo bayan najasa, dama dole kaga hukuncinsa hukuncin abin da yake ya fita gabaninsa ne, wankewa ake yi. Wallahu ta'ala alam.
Wannan ya ce menene matsayin durƙusawa domin gaishe da wani?
To wato durƙusawa don gaida wani al'ada ce.
Gargajiya ce, ba tsari ne na musulunci ba. Tsarin musulunci shine in za ka gaida mutum, ka yi masa sallama, ka ce masa assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan mutumi babanka ne, wanda ya girme ka ne, wanda ke ƙasa da kai ne, babba ne, yaro ne. Wannan shine gaisuwar da musulunci ya koyar, kuma shine da ita Allah canja wa mutane gaisuwar gargajiya. Ko wani da ya zo zai gaida manzon Allah mai suna Wahab ibn Amr bin Jumahi, ya ce ya Rasulullahi em sabahan, kamar da ce masa barka da safiya. Sai ya ce kai kuwa Allah ya canja mana a gaisuwar gargajiya da gaisuwar musulunci, assalamu alaikum zaka ce. Tunda in ka bi waƙe-waƙe larabci irin yadda mu ma a tamu al'adar zaka ji mu ce barka da sayan ma, barka da rana, a jam kalau na shamli na fiɗu na kogal na iyali, inda wato inda duddu, ka ce ola ne ola dudu, ekaro eka ne, kowa da irin nashi. To Larabawa ma suna da irin wannan im sabahan. To a cikin literature Larabawa za ka ji irin waɗannan gaisuwoyin, inda a ce ba za mu ɗauki kar mu nan kar mu ɗauki lokacin masu sauraro ne da na karanta masu wasu waƙoƙi na literature za su ji irin waɗannan misalsalun. Saboda haka sai a ce assalamu alaikum. Har Allah maɗaukakin sarki ya ce to in aka ce aka maka gaisuwa da assalamu alaikum, ka ce wa alaikum assalam, ko kuma ka ƙara da wa alaikum assalam wa rahmatullah. In aka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shine Allah ke cewa wa idha huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Idan an gaishe ku da wata gaisuwa ta musulunci, to ku amsa da irin abin da aka gaishe ku da shi da ita, ko kuma ku amsa da abin da ya fi wannan kyau. Wannan ya kamata mu sani, ko wanda ba musulmi ba in ya ce maka assalamu alaikum, ka ce masa wa alaikum assalam. Ba wanda ya ce wanda ba musulmi ba in ya gaishe ka ba za ka gaishe shi ba. Abin da aka hana shi ne ba za ka fara masa sallama ba, sai dai ka gaishe shi da gaisuwar gargajiya irin ta hi, amma ya ce maka assalamu alaikum, ce masa wa alaikum assalam. Don Allah ce wa idza huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Wasu za ka ji suna ta kawo wasu labarai, a za a ce masa wa alaihi salam ne. Assalam ma'anarsa shine wato garwashin wuta. Wannan ba shi a cikin tsarin addini, kawai ƙari ne wasu ke bayani wajen su bambance. Bambancewa shine ka tsaya inda Allah ya bambance, inda ba a ce a bambance ba, in ka bambance ba ka da wani dalili. Wannan kenan. Sannan idan muka zo kan jigon abin da aka yi tambaya a kansa, durƙusawa akan gwiwa don a gaida wani, na ce mana wannan gargajiya ne, ba shi da me, ba shi da asali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa da ana umartar wani ya sujjada ma wani, da an umarci mace ta yi sujjada wa mijinta saboda nauyin hakkinsa da ke kanta. Kaga tafiya zuwa ga har gurfanawa kenan in za a gwada girmamawa da kuma biyayya. Kuma ya tabbata a hadisi, wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullahi, shin wani zai durƙusa ma wani? Sai ce a'a. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce masa a'a. Tunda manzon Allah ce a'a, ma'ana ba a yin haka. Wasu dalilan da wasu suke kafa dalili da shi a matsayin dalilin da zai saka a yi durƙuso, kamar yadda wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana masallaci, bayan idar da sallah sai ce wa sahabbansa, waye daga cikin ku jiya ya sadu da iyalinsa kuma ya faɗa wa mutane? Suka yi shiru. Ya sake cewa wane ne jiya wani abu ya shiga tsakaninsa da iyalinsa kuma ya zo yana tallata wa mutane a waje? Suka yi shiru. Can a karo na uku da manzon Allah ya yi wannan tambayar, fajashat imra'atun ala rukbatiha, sai wata mata ta kafu akan gwiwarta ta ce ya Rasulullahi, ai mazan ma suna faɗin irin haka. Kaga kamar ta hanyar ɗan waken zage ta ce ita ne ta yi, amma dai ai su ma suna yin haka. To sai manzon Allah ya ce mata misalin wanda zai sadu da iyalinsa a cikin ɗaki a killace a ɓoye, ba wanda ya san abin da suka yi, ya zo Yana faɗa wa mutane a waje kamar sa kamar wato kare ne da karya suka gamu akan hanya suka kwanta da juna, kowa na ganin na sanin abin da suke ciki da ma siffar abin da suka yi. To wannan ina faɗawa musamman mata, idan suka samu sakewa za ka ga suna taɗi wa junansu, wasu ma har su dinga siffanta wa junansu labaran yadda suke kasancewa da mazajensu idan suna kan shimfiɗar a aure. To wannan laifi ne. Sannan wasu suna sake kafa dalili da wani hadisi da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, in Allah ya kai mu gobe zan ba da tuta ma wani mutumi wanda Allah yake son sa, shi ma yake son Allah. Sahabban manzon Allah, Sayyidina Umar ya ce yana fatan a ce shine, har yana Allah Allah a ce shi ne. Da manzon Allah ya zo washe gari zai faɗa, dan ya ce gobe zai faɗa, ya ce sai ya kafa akan gwiwarsa kamar yana leƙe-leƙen ko manzon Allah zai hango shi ya ce shi ne. Kaga duk wannan in ka kula ba gaisuwa suka yi ba, suna dama zaune ne, sun wani canja yanayin zaman ne dan wato ko su fito a ga su suke magana ko kuma a iya hango su. Saboda haka wannan abu ba wani abu ne da za a ce dan mutum ya yi durƙuso za a ce masa mushriki ko ya fita daga musulunci ba, sai dai mu ce masa duk wannan abun, bawan Allah, wato wasu abubuwa ne da wani lokaci muna biyewa al'ada dan shi ya mana ɓarin asalin ladan gaskiya. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa ba wani musulmi da za su gamu da junansu su gaisa su yi musafaha face lokacin da suke raba hannunsu nan sai Allah ya yafe musu a kurakuransu da suka yi. Kaga sai ya zamto cewa yanzu kaga ɗana jin kunya ya ba mahaifinsa hannu, har ma an riga ya amutsanta abun, ana ganin sa a matsayin wani babban laifi ko abin da yake rashin kunya. Bawan Allah, ba wa ɗanka hannu, baba, karɓa hannun ɗanka in ya baka, ga faladar da zaka samu. Kare wai watsi da wancan zance, zance ne na gargajiya. Wallahu ta'ala ala.
Ya saka da alkhairi. Tambayar mu ta gaba cewa take wato ba ta da lafiya ne, azumin bariya ya wuce ta, shine take so ta ji cewa ko za ta iya biya ko ciyarwa, amma ta yi guda 9 a ciki.
Ai mun faɗa cewa dan ana bin ki azumin bara kuma ga na bana ya zo, baki samu damar kin biya abin da ke kanki ba, in dai har bisa uzuri ne, wannan babu komai a kanki. Kai ko ba ma uzuri ba ne ba, bisa ganganci ne, muka ce dalilai waɗanda suke na fili ba dole ba ne ba sai in za ki rama nan gaba kin ciyar. Amma zancen cewa tun da baki samu damar kin yi shi bara ba, shikenan bana bari ki ci gaba da azumin bana, in ya so na baran shi ki ciyar masa, wannan babu shi a karatu. Baiwar Allah, in dai kina nan da lafiyar ki, wannan azumi yana kanki, ki ƙara tarawa kanki lissafi. In Allah ya baki dama bayan kammala wannan azumin bana sai ki biya na baran. In ma wani ya sake shigowa saboda al'ada irin taku ta mata, sai ki haɗa hadda shi ki biya, yana nan a kanki. Wallahu ta'ala alam.
Ita ce tana da saurayi tun tana ƙarama, ya zo ya yi aure, wato amma ba su rabu ba. Wato tun tana ƙarama take da saurayin, sai ya zo ya aure amma ba su rabu ba. Wata rana ma yana zuwa hira bai ce baya son ta ba, ita kuma bata tambaye shi ba. Me ya kamata ta yi?
Shirme kenan. To yana zuwa hira, suna hira, amma shi bai ce yana son ta ba.
Yana son ta, bai dai ce baya son ta ba. Amma ya auri wata.
A to ga wata malam bai ce baya son ta ba kuma ya aure wata. To irin wannan, Allah ji kan yan uwana mata, wato zai ce Allah ya yi su mutane ne masu sauƙin al'amari, ana yawan cutar da su, wasu daga cikin mazaje suna yautar da su a bayan Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan masu ƙaunar juna cewa yayi: "Lam ara lil mutahabbaini mithla nikahi." Ban ga abin da ya fi dacewa da mata maza masu ƙaunar juna guda biyu, kai ina nufin mace da namiji, kamar su gaggauta yin aure ba. Me kuma rage daga zaran an ce ana son juna kuma An amince da juna kuma gashi duka an balaga, me ya rage wa iyaye? Sai su ɗaura musu aure. Daga zaran an bar su suna a hira kullum, an tun ana cewa ana son juna har a koma ana taɗi, har ma ga wani lokaci ana zama kusa da kusa a fara jin ɗumin juna. Wannan zuwa gaba sai shaiɗan ga yana ƙara ingizawa da cewa kuma to amma a yi hugging ɗin juna, sai ka ji ana ma tafiya a juna, ana zuwa wasu kurare, abubuwa sai ga abubuwa haka sun me sun lalace. Gaskiya wato dogon nema da wani hira da ake yi ba shi da gindin zama a musulunci. Abin da ya fi dacewa shine idan mutum ya ga wata yana so, ya tuntuɓi iyayenta, ya sanar da su, in sun ba shi izini ta amince, yana da damar ya zo ya ganta, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku zai auri wata mata ya tabbata ya ganta, ko domin ya ganta ya san abin da ya aura, zai fi sa ƙauna da auratayyar tasu ta zamto ta fi danƙo. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma Mughira dan Shu'ba lokacin da ya zo ya ce wa manzon Allah ya yi aure, sai manzon Allah ya ce masa ka kalle ta? Sai ce a ban ganta ba. Je kalle ta, domin mutanen matan garin Madina suna da yawan wato irin hararaye garken nan, la'alla kai baka so. Domin kuma ci gaba da cewa idan ɗayan ku zai yi aure ya tabbatar cewa ya ga abin da zai aura, domin fa innahu ya fi zamtowa abin da zai tabbatar da danƙon auren. Har ma malamai suka yi saɓani cewa ina ne mutum zai iya kalla, aƙalla shi dai wannan ganin farkon ya ganta a yanayin da in 'yan gidansu sun ganta ba za su sami damuwa ba, ba wai za ta zo masa da lulluɓi da hijabi da niƙabi ba, da ɗan gan shi dai aƙalla a ga juna, shi ma kuma ta gan shi. Kada kullum mazaje mu ringa ɗauka cewa kawai su matan su ake so a ga, a'a, ke ma ya ganki. In ka san kana da wani aibi, kai ma kai bayani, shi kenan, ba abin da ya rage bayan haka sai kuma a yi aure. Amma long courtship da tsawon nema, balle wannan abin da aka tambaye mu da ya yi kama da shirme, kamata ya iyaye su dakatar da wannan neman, ba neman gaskiya ba ne ba, akwai ɓata lokaci a ciki. Wallahu alam.
Malam, mace za ta iya jan 'yan uwanta mata sallah?
Kwarai da gaske, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an sami Ummu Salama ta ja mata sallah, an sami Ummu Waraka ta ja mata sallah, har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da su yadda limamiyar mata za ta kasance, za ta zamto tana sahun gaba ne a tsakiyar su, ba kamar limamin maza ba da zai zamto yana gaban su. Wallahu ta'ala alam.
Saka da alkhairi. Wannan yake cewa ita ce ko kuma menene hukuncin mutane su raba saukar Alkur'ani a tsakaninsu, sa'annan su yi addu'a da tawassali da shi don neman biyan buƙata?
Mun sha faɗa cewa takara da muka yi muna yara da ma wacce ake har yanzu ba tsari ne mai kyau na karanta Alkur'ani don a roƙi Allah subhanahu wa ta'ala a matsayin tawassuli ba, saboda dalilai masu yawa. Na farko, wanda ya san yadda ake takara, galibi abun an mai da shi neman abinci ne. Ba za ma ka je ba sai ka san za a biya ka. In ma ka san wani gurin ana yin takara da ɗan kuɗi mai yawa, ba za ka so zuwa gurin da yake mai arha ba. Sannan kuma kowa na so ya karanta da yawa don ya samu kuɗi da yawa, wannan yasa ake coge a cikin karatun. Sannan banda wannan, uwa uba shine ana karatun ba wanda yake jin me ɗan uwansa ke cewa, bayan kuma Allah maɗaukakin sarki cewa yi wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan ana karanta alqur'ani ne, ɗaya ne, ko dai ya zamto kai ne mai karantawa ko kuma ka zamto mai sauraro, amma ba zai zamto cewa kana karatu wani ma na karatu ba. Ko a cikin sallah ba ka ganin manzon Allah wata rana da yana karatu a bayyane sai wani ma yana karantawa, manzon Allah bayan ya idar da sallah ce mali unaza fil qur'an, wa me yasa ake ja in ja da ni a cikin karatun alqur'ani? Saboda haka hatta ko da masallatayya ne a ce duka suna da speakers su kaure da sallah, ka kasa tantance wanne ne zaka saurari karatun alqur'ani, kamata ya musu nasiha kowa ya yadda da kansa, balle irin wancan tsarin da na faɗa da cewa tsari ne wanda babu shi dama a rubuce A kowane irin littafi namu na Malikiya da wanda ba na Malikiya ba, a matsayin tsarin karatun Alkur'ani don a kama wato ai tawassuli da shi a gurin Allah Subhanahu wataala, abu ne wanda ke bai da asali, duk da cewa ana yi. Kada mutum ya kashe kuɗinsa ya zamto yana tsammanin zai samu wani abu, kada kuma shi ya zamto ya ɗauki wani abu a matsayin sana'a dan shi makarantun Alkur'ani ne. Nasiha ta gare mu duka gaba ɗaya, mu ji tsoron Allah, kada mu yi wani abu sai abin da ke da asali a gurin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Dukkan wanda ya kirkiri wani abu da ba a san shi ba a musulunci, manzon Allah bai yi shi ba, kuma da manzon Allah zai iya yi amma bai yi ba, to wannan abun an mayar wa mutum shi. Kuma na faɗa mana ga kuma ma aibubukan da ke cikin irin wannan karatun. Wallahu ta'ala alam.
Tambayar mu ta ƙarshe wai cewa take yi, mace ɗaliba za ta iya auren malaminta?
Me zai hana? Me a cikin sana haramci? Allah Maɗaukakin sarki cikin Alkur'ani ai ya jero waɗanda suke haramun gare ka ka aura, tun daga faɗinsa: wala tankihu ma nakaha aba'ukum min nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وأماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم. Duk Allah bayan ya jero su suke wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum an tabtagu bi amwalikum muhsinina ghayr musafihin. Duk waɗanda ba waɗannan ba ya halatta muku nema da aure, sai dai waɗanda suka zo a cikin hadisai, kamar yadda ya zama cewa a hadisi manzon Allah ya ce ba a haɗa gwaggo da yatta, ba a haɗa kuma yar uwa da yar uwa a gurin miji guda. In ba haka ba, duk abin da yake ba wannan ba ya halatta mutum ya aura. Dan malam ya aure ɗalibansa, sai dai a wani lokaci idan aka iya samun wato wannan abin yana iya kasantuwa fitina a makarantu, ko kuma wasu daga cikin malaman sun mai da abin tun da halal ne, sai ya zamto ana fakewa da shi ana neman ɗaliban da wani tsari da yake ba zai iya shafan tarbiyyar makarantar. To duk da yake cewa halal ne, akwai wani abin da ake kiransa a dama da shari'a ta ba wa shugaba ya yi taqyidul mubah. Taqyidul mubah shine abu ne wanda yake halal, amma saboda maslaha sai a iya cewa an haramta shi na wani lokaci saboda gudun abin da zai iya ba abunan an je ya dawo. To irin wannan, in aka haramta maka inda da gaske kada san ba sai ka hakura da karantarwa me amma karantar ba, shikenan malam ka je ka aure kayarka. Amma ba za a ce haramun haramun irin na ka aure mahaifiyarka ko kanwarka ba, sai dai a ce maslaha makaranta ta hana a lokacin da kake malamin makarantar ko lokacin da kake ɗalibin makarantar, saboda kula da consequences, amma ba Allah ne ya haramta ba, an yi maka taqyidu na al-mubahi ne. Ka san akwai tsarin a musulunci, ba sani ba wanda ya karanta usul fiqh ya san da irin wannan abin da ake faɗa, ko jurisprudence na musulunci ya san abin da ake faɗa. Ba na so in tsawaita ne saboda na san waɗanda suke sauraro na har akwai mutane na karkara, ina nan sanar da ku, ba zan shigar da ku duhu cikin karatu mai zurfi ba, balle ya zamto ba ku gane me nake faɗa ba. Ina fatan abin ya fito fili.
Na ga an fito mana da fiƙihun da akwai masu sauraron mu kai tsaye, akwai wanda matar ce wai sun fara tambayoyinsu na ban dariya. Shi kuma mana ya ciro fiƙihu ta yiwu a makarantar su ne ɗaliban aka ce an hana, shi yasa ta zo ta tambayi hukunci.
Misali inda aka gano, misali kaga dai ƙarago aikin sa halal ne.
Sosai.
Ko ba haka ba? Sai zanto yanayi ya gwada cewa wato tunkuzar ƙarago in te abunan tana wani yanayi ya saka ana ganin maslaha a yanzu a iya dakatar da me da shi. Bari in gwada mana wannan a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah da ya hana ajiye naman layya sama da kwana 3, saboda an yi yunwa, akwai buƙatar a yi sadaka. Daga baya bayan an samu wadata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce kowa ci gaba da ci ya ajiye ya sadaka.
Da shi akwai su da yawa, amma wani abu ne wanda ke na jurisprudence, kasan abu ne wanda yake sai wanda yake da idanu, sa'an nan masa ƙarin bayani ya gane da yawa. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Yanzu kan bar mu je ga zangonmu na ƙarshe da za mu buɗe muku layi ku kira kai tsaye ku yi tambayoyinku, kamar yadda muka alƙawari a jiya cewa yau za a ba da damar a yi tambayoyin sosai, amma za ku iya ci gaba da turo saƙonni, musamman waɗanda ba sa samun damar shigowa. Ku turo saƙon text a 07061212378. Ku turo kuma ku ci gaba da bibiya, za mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu jero su wa malam a amsa muku. Zan maimaita lambar: 07061212378. Aku iya ci gaba da turowa.
وينشر الهدي إيمانا وموعظة فبالجهالة قد غابت.
Yanzu kuma za ku iya fara kira. Lambar da za a kira kai tsaye a shigo ɗakin watsa shirye-shiryen a yi tambaya ita ce 07061828947, 07061828947. Assalamu alaikum. Alaikum assalam, da wa muke tare? Yi tambayar ka, mutanen Ningi. Malam ya sha ruwa lafiya, alhamdulillah. Me tambayar?
Tambaya na wajen da malam take tambaya. Kamar ni ne na yi sujadan ƙarshe a sallar kenan. Addu'a misali sai na yi addu'a na ce Allahumma rabbul rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ya abin yake?
A sujjada na ƙarshen raka'an ƙarshe a sallan farilla ba? Yawa, za ka ji amsar ka.
To, ita rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. A wata aya ne daga cikin ayoyin Alkur'ani a Suratul Baqara, kuma ana karanta ta a matsayin addu'a. Na san mai yiwuwa zai ce an hana karatu a cikin sujada. Abin da aka ce shine a ruku'i ne aka hana mutum karatun Alkur'ani, ba a sujada ba. Amma a cikin sujada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi a yi ijtihadi, a ƙara dagewa wajen yin addu'a. Kuma cikin addu'o'in nan akwai waɗanda sigogin su duka daga cikin Alkur'ani aka tsamo. Cikin su akwai wannan ɗin, rabbana atina fid dunya hasana, ya Allah, a duniya ka bamu abu mai kyau, a lahira ma ka bamu abu mafi kyau. Wanda malamai suka fassara alhasana ta farko shine mata ta gari, ta biyu kuma ita ce aljanna. Wa qina azaban nar, kuma Allah ka kange mu, ka kiyaye mu daga azabar wuta. Addu'a a cikin sujada ba wai sai ma sujadar ƙarshe ta sallah ba. Wasu da suke tsawaita sujadar ƙarshe ta sallah, babu asali a cikin wannan irin tsawaitawar. Abin da ya tabbata a hadisi shine a sujudodin manzon Allah da ruku'in manzon Allah da yawan tsawon karatun manzon Allah a sallah, kusan inda zaka iya auna su daidai wa daida manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi. Kowanne daga cikin sujudar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai kowanne daga cikin sujudar mai sallah zai iya yin addu'a a ciki. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa babu lokacin da bawa yake kusa da ubangijinsa kamar lokacin da ke cikin sujjada. Shi yasa ake sa ran yanayin sujjada lokaci ne daga cikin lokatayya da yanayi ne daga cikin yanayin da ana sa ran amsa addu'ar mai addu'a in yayi addu'a a gurin. Saboda haka a dage da addu'a a cikin sujada. Manzon Allah ma ce wa amma sujuda fashtahidu fi du'a ko fashtahidu fihi du'a. Amma in kuna cikin yanayin sujada sai ku dage a wajen yin addu'a. Saboda haka ba sai sujadar ƙarshe ba, kowace ma za ka iya yi. Wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum. Kai tsaye mu je ga tambayar ki.
Malam, ina tambaya ne akan mata da mijin da yake yin tafiya Ya tafiya irin wani shekara ɗaya ɗin nan. Malam, haka akwai haƙƙi a kanta ko a kan haƙƙin ta?
A duk abin da wani namiji yake yi wacce wanda abin yana cutar da matarsa, idan ta bayyana cewa ba ta jin daɗin wannan abin ko kuma tana cutuwa, sunansa cutuwa ma, kuma tana da haƙƙi ta nemi hakkinta idan an cutar da ita, ta gwada bata ji daɗi ba, kuma ta ce ba ta so a ci gaba da cutar da ita. Don Musulunci bai amince da a ci gaba da zama a cikin cutarwa ba, musamman ma a yanayi na zamantakewar auratayya a gurare daban-daban. Allah cikin Alkur'ani ce wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna, kada ku cutar da su don ku takura musu. Ko da ya zamto cewa ka zauna da mace a zama mai kyau ko kuma ka rabu da ita rabuwa wanda yake mai kyau shi ma, amma a zauna haka a cikin wahala, a cikin kunci, ana cutar da ita, wannan ne fa saka da yawa daga cikin gidajen mu suke fama da manya-manyan matsaloli, har ya kai mata a yau suna yawan shan ƙwayoyi wanda za ka ji suna cewa suna sha ne kawai don su sami wato ragewar damuwa, ya zamto cewa matsalolin da suke ciki. Daga ciki kuwa akwai kotu da yawa daga cikin abin da maza suke kuntata musu. Wasu mazan ba sa damuwa, dan dai kawai za ka je ka nemo kuɗi, sai ka tafi ka je ka shekara baka dawo gurin matarka ba. To bawan Allah, ba kowace mace ne take iya zama tsawon wannan lokacin ba tare da ta buƙaci ɗa namiji ba. In ka turo mata kuɗi, to ka turo mata kanka ne. Saboda haka ya kamata ƙwarai da gaske mu ringa kula a irin wannan yanayi. Akwai nau'i na cutarwa kuma, baiwar Allah, idan ya zamto cewa kika ga kin cutu, kin koka masa yaƙi amincewa, in kika ji za ki yin haƙuri haka saboda wasu matsaloli, shikenan, muna goyon bayan ki, Ubangiji Allah ya ƙara baki haƙuri. Amma ya zamto cewa akwai cutarwa, za ki iya kokawa waliyanki dan su bi miki haƙƙinki, domin dama amfanin waliyi kenan shine ya tsayu akan lamarinki ko da ana cikin zamantakewar auren. Ba wai wali wani ne wanda ake kawowa don a yi biki da shi a ranar ɗaurin aure, kamar yadda mu yanzu aka mai da lamarin wali. Rana guda sai ka ga mutum dan yana siyasa da wani, in ya zo ɗaurin aurensa sai ce shine waliyin yarsa haka kawai. Bayan kwana 2 kuma sai mu ji cewa sun ɓata, shi kenan yarsa ta zamto ba ta da wali. Wannan akwai rashin dabara da kuma sakarci a ciki, da ma rashin ɗaukan wannan ibada ta wali ta mai muhimmanci da wasa. Amma da ita har ta koma wasu wani abu na kasuwanci ko na neman shiga ko na gwada tarayya. Ba haka ba. Kamata in kana son yarka ka nema mata tsayayye da ka san ko bayan baka nan zai tsayu a kanta. Wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dawa muke tare?
Muhammad Sani Ma'azu, muna gaida malam.
Malam ya gode.
So malam, ya taɓa nan shi ne kamar yadda ɗazu aka yi magana kan karatun takara, na so na sani yanzu misali idan kamar yadda aka faɗi kusakuran da suke faruwa a ciki, to yanzu idan misali aka gyara kusakuran, shi wannan karatun zai iya halarta kenan?
To tambayar da zan maka, in dai baka ajiye ba, ta yaya za a yi wannan gyaran? In dai takarar da ake cewa takara ce, ta ina za a gyara? Shin za a daina haɗuwa ana yi ne, ko za a ringa da a daina yi ne tare, ko kuma za a daina ba da kuɗin da ake bayarwa a matsayin ladan karatu? In kowa ya koma yana yi shi ɗayansa, bai zama takara ba. Saboda haka, bawan Allah, wannan abun duka mu muna yara mun yi, amma kuma zance ne tsakaninmu da ku wanda ya kamata mu faɗa wa juna gaskiya. Abin da yake daidai mu ce muku daidai ne, ko da kuwa kuna so ko ba kwa so. Abin da yake kuskure ne mu ce muku, bayan Allah, wannan abin ba daidai ba ne ba, dan ba zai ɓalla da kowa. Shikenan, in muka faɗa haka mun sauke abin da ke kanmu. Wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare?
Godiya. Taimama ne da Allah.
Ya ake taimama?
Ita taimama tana ɗaukan farilla ɗaya ne. Ko in mutum yana da bashin sallah, ko da sun kai 10, zai iya yin ta, ko guda biyu da abin da ya kama haka.
Haka shi.
A hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, annabi yana cewa as-sa'idu tahurul muslimi, a riwaya tahurul mu'mini, idza lam yajid al-ma'a 10 sinin.
Cewa ƙasa da ka ganta nan abin tsarki ne na musulmi, in bai samu ruwa ba ko da na tsawon shekara 10 ne. Wanda ke gwada maka cewa ita ƙasar da ake dafawa a matsayin taimama tana maye gurbin alwala ce. To duk abin da ake yi da alwala ana yin sa da taimama. Idan aka yi taimama ba ta karyewa sai in abin da ke karya alwala ya same ka. Kamar yadda alwala za ka iya yin sallah sama da ɗaya da ita, hakan nan ita ma taimama za ka iya yin sallah sama da ɗaya da ita. Ba wanda ya ce taimama daga zaran an yi sallah ɗaya da ita shikenan ta yi expire, ta riga ya ta ƙare. Ba gaskiya ba ne ba malam. Alwala ce ka yi, kuma ko ka samu ruwa in ka yi taimama ba wanda ya ce maka sai ka sake a alwala. In ka yi haka kuma ka zo da wata sabuwar bidi'a. Wallahu ta'ala alam. Imam Nawawi yana cewa bidi'a ce mutum ya yi tsarkin hoge, sa'an nan kuma in ya samu ruwa ce zai maye masa, domin shari'a ta riga ya ta karɓi tsarkin nan nasa, shikenan. Kuma sai kuma nan gaba in wani abin tsarki ya kama shi sai ya da ruwan in akwai ruwan, amma in ba haka ba wancan yayi. Wallahu alam.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ba ma jin ka, bari mu yanke mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke tare?
Kuna tare da sauran kamar.
To yi tambayar ka.
Tambaya na kamar da shi ne, mutum idan ya yi tarawih da liman har ya fitar ya yi shafa'i da wuce, yana da damar ya yi har kira sula gida?
To za ka ji.
Idan mutum ya yi tarawihi da liman har ya kai zuwa ƙarshen shafa'i da wuturi, ya sami cikakken ladan da ake samu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man qama ma'al imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu layla." Dukkan mutumin da ya bi liman aka yi sallah da shi irin sallar nafila har sai da liman ya idar, sa'an nan shi ma ya bar masallacin tare da shi aka ƙare, to za a rubuta masa kamar ya ɗauki tsawon dare yana yin sallar ne. Gashi dai ya yi ta cikin abin da bai kai awa guda ba, amma kuma za a rubuta masa kamar awannin dare gaba ɗaya ko kakkautawa bai yi ba yana ta yin sallah. Tambayarsa cewa idan mutum kuma ya ji karsashin daga baya yana so ya ci gaba da yin sallar, yaya zai yi? Abin da zai yi, tunda ya riga ya kulle sallar ta hanyar yin wuturi, tunda ita ce raka'ar ƙarshe ko sallar ƙarshe da ake so a yi a dare, inji manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa wani sahabi: "Ka sanya sallar ka ta ƙarshe ta zamto wuturi." To in kana so sai dai ka buɗe wannan wuturin ta hanyar sai ka yi raka'a ɗaya, sai ya zamto ya koma shafa'i. Sai ka yi sallaci abin da za ka iya sallata, sai kuma ka rufe sallar ka a ƙarshe da sabon wuturi. Wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Yawwa, mu je tambayar ka, da wa muke tare?
Kuna tare da Bala na shekara shida daga Makwalla.
Me tambayar ka?
To tambaya na nan shine, mutum da ke ya cire zakka nan sai ya kuma ya wani wanda ya samu kan dukiyar sannan. To ya kamata ya bada wannan zakkan da ya cire, ko kuma a dai dukiyar zakkan ya bayar kan dukiyar sa ya ci gaba da kasuwancinsa kamar yadda ya saba? Shine tambaya na.
Ita zakka daga zaran ka cire ta, kamar yadda wani zai baka ajiyar kuɗi ba naka ba, ba naka ba ne ba, ko da wani abu ya same ka na jarrabawa ba za ka ce tunda akwai kuɗin wani a hannunka ba ka yi amfani da shi ba. Hakan nan zakka daga zaran ka cire ta, dukiyar ta zamto ba taka ba, ta zamto a ta Allah, kuma Allah ya ce ga waɗanda za a ba su. Bawan Allah, duk da abin da ya same ka, yi haƙuri, ka daure ka sauke nauyin Allah da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora maka, za ka sha abin mamaki. Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawarin duk mai bayarwa zai maida masa gurbin abin da ya bayar. Ma na ƙasa malum min sadaka, ba mu taɓa ganin dukiyar wani ta ja baya saboda yawan sadaka ba. Balma ita zakka abin da aka fi sani tana ƙara haɓaka dukiya ne. Kada shi ɗin ya zuga ka cewa da wai dabarar ka zaka kiyaye dukiyarka. A ka bi Allah ka sha mamaki. Mai yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda tsoron Allah ya kiyaye dokokin Allah, Allah zai ringa sama masa mafita a cikin rayuwa kuma Ya azurta shi ta yadda baya tsammani, yadda baka san ya aka yi Allah har ya mai da kai yadda kake a cikin 'yan uwanka ka zamto mai arziki ba, shine kuma ya san yadda zai ya maida maka dukiyarka har ma ya ƙara haɓaka maka ita, amma fa in ka bi Allah. Wallahu alam.
Ai saka da alkhairi. Mai sauraro kai tsaye da ma waɗanda za su saurare mu daga baya a kafafe daban-daban, za ku iya ci gaba da turo saƙonku na tambayoyi kamar yadda na faɗa, ko da ba amsa kai tsaye ba za mu biyu su daga baya mu karanto su wa malam. Ku ci gaba da turo su a 07061212378. Zan maimaita: 07061212378. Saƙon text message ko WhatsApp duka za ku iya turowa, za kuma mu bi su mu ɗebo su mu karanto su ɗaya bayan ɗaya. Yanzu kan ƙarshen shirin kenan na yau. Gobe idan Allah ya kai mu za mu dawo da wani sabon shirin na tambayoyi kan azumi. A madadin malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina da sauran abokan aiki, musamman Usman Muhammad Bambiyo da ke ɗawainiyar sadam da ku a zuwar kamu na sada zumunta, Mujahid Lawal Shu'aibu ya sadam da ku a mita 97.5, sai abokin aiki Aminu Harsanu Guyaba, Muhammad Sani Mu'azu da na gabatar a yau ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.